To yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato duniyar mamaki, yayin da za mu kama wani abu mamaki wanda ya faru a wato ƙasar nan tamu ta Najeriya, kuma a Jalingo. Kuma abu ne wanda za mu iya ce abu mamaki, faɗa akan budurwa, an kashe mutum ɗaya, jama'a sun kuma jigata. Ko ya wannan abu mamakin ya faru yayin da aka yi faɗa saboda budurwa? To a yi sauraro lafiya masu kallon mu.
Duniyar mamaki, faɗa kan budurwa, an kashe mutum ɗaya, jama'a masu yawa sun jigata. Rikici ya ɓarke tsakanin wasu matasa biyu a garin Jalingo duk akan budurwa. Daga bisani rikici ya sauya salo inda ya koma na addini tsakanin Kiristoci da Musulmai. Gaggawar zuwan jami'an tsaro yankin ya sa aka rasa rai ɗaya, kuma wasu suka jigata. Wani mugun faɗa da aka yi akan soyayyar budurwa ta sa an kashe mutum ɗaya a Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Gidan talabijin ta rawaito yadda aka yi faɗan a yankin gidan ruwa na Jalingo, wadda ya janyo asarar ƙaddarorin miliyoyin naira. An gano cewa faɗan ya koma na addini saboda ɗaya daga cikin samarin ya yi hayar 'yan daba domin tada hankula. Ɗayan saurayin kuwa ya kira abokanayensa ne domin su taimaka masa samun nasara. Amma kuma lamarin ya lafa bayan da jami'an tsaro suka isa yankin. Wani ɗan kasuwa wadda ya ƙware a aikin biredi mai suna Salisu ya ce lamarin ya fara a kwanaki 4 da suka gabata bayan ƙaramin rikicin ya ɓarke. Ya zama gagarumin faɗa tsakanin matasan yankuna biyu akan budurwa. Daga baya ya koma rikici tsakanin Kiristoci da Musulmai. Matasa sun dinga ɓalle tagogi da ƙofofi, amma kuma daga bisani jami'an tsaro sun isa inda suka shawo kan lamarin. Ezekiel Ali ya ce, duk da ni ba ƙwararre ba ne, daga abin da na gani shine an harbi ɗaya daga ciki kuma na ga ramukan harsashe a jikinsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Azare, wadda ya ziyarci yankin, ya kushe lamarin kuma ya ce mutum ɗaya tak aka kashe. Azare ya bayyana cewa an kama wasu masu hannu a lamarin. Ya ce daga rahotannin da jami'ai na suka samu, mutum ɗaya tak ya mutu, amma wasu masu tarin yawa sun samu raunuka kuma suna asibiti ana duba su.